Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Raihan kuwa ta cika ta batse ƙiris take jira ta fashe. Don fa ita a rayuwarta duk abin da za ka yi mata ba ta damuwa, amma kar ka taɓa mata antinta da innarta. Wannan a jinin duk wani ɗan halak yake mai son gamawa da duniya lafiya. Za ta yi haƙuri a kan komai amma ban da ci wa antinta mutunci. Shi ya sa sam ba sa ga maciji ita da kishiyoyin antin. Don sun yi mata shaidar mara kunya a kan tana tare wa antinta cin mutuncin da suke mata. Ko sashinsu ba ta zuwa dama can. Bare kuma yanzun da ta san ciwon kanta. Ko a da antin ba ta hana ta saboda wancan dalilin. To ita dama ta hana kanta saboda gujewa zagin da suke wa antin tata. Taka musu birkin da Hajiya Gwaggo ta yi shi ya hana Raihan tanka musu kamar yadda ta saba a duk sanda aka yi irin haka. Kuma dawowar 'ya'yansu ba zai sa idan sun ci wa mahaifiyarta mutunci ta kasa ramawa ba. Tashi ta yi fu cikin fushi ta bar falon tana ƙunƙuni. Momi Hanne ta ce, "Kin gani dai Hajiya, yanda yaron nan ya yi kamar zai buge ni, ga kuma zaginmu da bai fasa yi ba kamar yadda ya saba." Cikin mamaki Affan ya ce, "Zagi kuma?" "I mana, kana mamaki ne?" Cewar Mama Murja da take ji kamar ta janyo Rahim ta murɗe masa wuya ko sa huta da baƙin cikinsa. Ƙwafa Rufa'i ya yi yana cewa, "Allah ya ba shi sa'a a kan zagin naku, ya ga asalin yadda ake ƙwallo, don wallahi sai na karya shi gida biyu na watsar." Salati Hajiya Gwaggo ta sa tana mai tafa hannayenta. "Ikon Allah! Yanzu ku don Allah ba ku ji kunya ba? Ga fa yadda kuke shirin ɓata wa yara zumunci daga dawowarsu. Har kin fara saka musu mummunan aƙida na 'yan ubanci?" Tab! Hajiya Gwaggo, ai sai dai kar a kuma, wannan abin ya daɗe da zama a zukatansu tun suna yara. Ganin faɗan Hajiya Gwaggo ya ƙi ƙarewa ya sa suka dinga barin sashin nata da ɗaɗɗaya. Ko da Raihan ta isa sashinsu haka ta dinga ƙunci har ta gama abin da take yi. Ta dawo wajen Anty Amarya da tun shigowarta ta ƙi tanka mata, bare tambayar ta abin da ya faru. Don ta san dai tatsuniyar gizo bai wuce ƙoƙi tunda ta ga fitowarta daga ɓangaren kakar tasu. Kuma ta san duk suna can, tunda ita ma ba su jima da dawowa ba ita da Inna Maimuna. Ba su isa shigowa su gaida su ba sai su ne suka je musu sannu da zuwa. Don tabbas idan za su shekara da dawowa ba za su taɓa zuwa sashinta ita da Inna Maimuna ba. Iyayensu sun koya musu raini, don ma Abba Yahaya yana ƙoƙarin taka musu birki da batun sai ya fi haka. Zama ta gefen antin tana tura baki don har yanzu fushin bai sake ta ba, saboda bata samu ta maida musu maganar ba. Murmushi antin ta yi tana mai janyo ta jikinta da cewa, "Haba autar anti da Abi, 'yar lelen Inna Maimuna da Abba Yahaya, ga kuma Hajiya Gwaggo, duk wannan fushin fa. Ke yanzu ai ba ke ba fushi, gobe ne fa Abi ɗinki zai dawo." Ai kuwa da sauri ta washe baki, kyawawan haƙoranta farare tas suka bayyana. Ta ce, "Haka ne fa anti, na tuna, don haka na yafe." Yawwa autar antinta. Da misalin ƙarfe 9 na dare bayan sun kammala cin abinci dukkansu suka haɗe a sashin Mama Murja don son tattauna babbar matsalarsu wanda suke ganin cewa yanzun ne lokacin fara babban yaƙin, saboda yaransu gaba ɗaya sun girma sun mallaki hankalin kansu kuma ba su da matsala ta wajen fahimtar da su tunda sun jima da yin wannan yaƙin kuma sun yi nasara. Dukkansu a yanzu sun dawo ne da shirin ko ta kwana. Mama Murja ce ta ɗan yi gyaran murya bayan dubawar da suka yi suka tabbatar da cewa babu mai musu laɓe. Ta ce, "To alhamdulillah. Mun gode Allah da ya kawo mu wannan rana da muka daɗe muna jiranta. Duk da cewa ba ku haɗu dukanku ba, to amma jinkirin tattaunawar zai iya kawo mana matsala a cikin yaƙin da muke son farawa da zafi-zafi. Da farko dai kun san da cewa dukkanku mun yi muku matan aure waɗanda muka san cewa ba za su cutar da ku ba, kuma ba za su saka mana ido a kan yaƙin ƙwatar dukiyarmu wadda aka riƙe da sunan gaibu ba, kuma kun amince da hakan.
Saboda a yanzu dukkanku kun kai munzalin aje mata. Ba ku ba har ma ƙannenku, don haka mun gama da wannan babin. Daman jiran dawowarku ake yi a kai kuɗin aure da sa rana. Kamar yadda mahaifinku da wancan ɗan kaɗafin, wato Abba Yahaya, suka tsara. Sai kuma abu na gaba shi ne shirin yadda za mu karɓi dukiyarmu da aka danƙara wa Gaibu. Kai har ma da wannan shegen Rahim ɗin mai fuska kamar ta aljani. Don haka ku je ku yi tunani a kan yadda za mu ɓullo wa lamarin. Don wannan yaƙi ne wanda yake buƙatar nazari. Ta ƙarasa faɗa tana sakin wani marayan murmushi mai cike da ma'anoni. Momi Hanne ce ta ɗauka da cewa ku je ku yi tunani kafin dawowar 'yan uwanku, yadda idan sun dawo za mu ɗora da tasu shawarar. Jinjina kai suka yi fuskar su cike da shaidar tabon tsanar ɗan uwan nasu Rahim da kuma babbar matsalarta da suke kira da Gaibu. Washegari Raihan ƙin zuwa ofis ya yi saboda dawowar Abi. Saboda dawowar Abi ɗinta, kasancewar wannan dawowar idan ya dawo ya dawo kenan kamar yadda ya faɗa. Duk wani dukiyar shi ya tattara guri ɗaya, a cewar shi shi ma so yake ya samu nutsuwa da iyalan shi. Kuma tun da yaran shi sun gama karatunsu ba shi da matsala, duk za su dawo ne su ci gaba da daga inda ya tsaya. Duk da cewa shi ma ɗin ba wai zama ya yi ba, kawai dai zai dawo da harkokin shi cikin ƙasar shi ne don samun nutsuwa daga yawan zirga-zirga. Tunda suka tashi suka fara shirye-shiryen tarbarsa ita da antin nata har ma da Jiddo da ta shigo don taya su. Suna yi Jidda na wa Rahim dariya, wai sun samu koko. Hararta Raihan kawai ke yi cikin tsokana Jidda ta kuma cewa, wallahi Anty Amarya ko a cikin mata waɗanda suka ƙware da girki ba za a samu wadda za ta nuna wa Rahim iya girki ba. Gaskiya matarka ta huta. Anty Amarya murmushi ta yi ta ce kin ganki ko Jiddo, ai dai Rahim ɗin yana jin ki, babu ruwana idan ya kama ki. Ɗan duban shi Jidda ta yi tana ƙunshe dariyar da ke son kuɓuce mata. Shigowar Inna Maimuna ce ta katse musu hirarsu, inda ta jona su suka ci gaba da aikin tare. Tunda A Wazir ya zo ofis ya ga Raihan ba ta zo ba, duk sai ya ji hankalin shi na neman tashi. Sai dai kuma muskilanci da ƙoƙarin ɓoye abin da yake ji ɗin ya hana shi ko da tambayar ta a wajen abokan aikinta, bare kuma ya kai ga mata waya. Haka nan yake jin wannan damuwar a kan Raihan, wanda ya rasa ta mece ce bare kuma ainihin dalilin jin hakan. Haka ya dinga gabatar da ayyukan shi cikin jarumta da son yakice tunaninta a ranshi. Gizagon shi da tsananin kamewar shi ya daɗa tasiri wajen ɓoye yanayin shi. Hirar da za ta gabatar a ranar ma sai Allah ya sa ita ma Hajiyar tafiya ta taso mata, wanda ya sa dole ta ba da uzurin a bar hirar sai ta dawo. Su kuwa abokan aikinta duk sun san dalilin rashin zuwan Rahim ɗin. Ba su dai kawo cewar oga bai sani ba, to ko bai sani ba ma waye yake da zarrar yi masa shishshigi wajen sanar da shi ba tare da ya tambaya ba. Hakan ya sa babu wanda ya yi masa ko da alamun maganar Rahim. Da misalin ƙarfe 4 gwamna tare da Abba Yahaya suka wuce don ɗauko aminin shi da yake matuƙar ji da shi kamar tsoka ɗaya a miya. Cikin maɗaukakin farin ciki suka rungume juna. Alhaji Garba gwamna ya riƙe hannun amininsa. Bakinsa kamar gonar auduga ya ce alhamdulillah, na ji daɗin dawowarka kusa da mu. Shi ma Abba Yahaya cike da ƙaunar ɗan uwan nasa ya rungume shi yana nuna tsananin farin cikin dawowarsa gida. Daga nan suka ɗunguma su da tarin motocin gwamna da suka yi musu rakiya suka raka shi har gida. Lokacin da Raihan ta yi ido huɗu da sanyin idaniyarta abinta mai son ta tun kafin a san za a haifo ta, sai kawai ta rungume shi tare da saka kukan farin cikin dawowarsa kusa da ita. Cike da farin ciki ya shafa kanta yana cewa to me haka da kuka kuma Rahim, bayan ga ni na dawo har ma da ‘yan uwanka da suka yi nesa da kai. Ya faɗa yana janyo hannun Jidda kusa da shi. Maza je ka tari ɗan uwanka, ga shi nan yana kallon ka kana kukan taɓara. Da sauri Raihan ta juya inda Hamma Idris yake tsaye hannuwan shi soke jikin aljihun rigar shi. Babu abin da ke ɗauke a fuskar shi sai murmushi wanda kana gani ka san na farin cikin dawowarsa cikin ahalinsa ne. Da gudu Raihan ta ƙarasa gefensa ta riƙe hannun shi tare da ɗan rungume shi. Cikin farin ciki da shagwaɓar da ta saba yi masa tun kafin ya bar ƙasar. Ta ce Hamma, Hamma na yi kewarka sosai. Kasancewar a baya haka take faɗa masa Hamma Ido maimakon Hamma Idi.
Saboda bata iya faɗa ba. Akwai shaƙuwa mai girma tsakanin Idris da Rahim, don ko can baya shi kaɗai ya fita zakka a cikin 'yan uwansa. Saboda shi kaɗai ne baya ɗaukar huɗubar iyayensu a kan Anty Amarya da Rahim, kai har ma da gaibin Raihan. Shi ya sa tasu tafi zuwa ɗaya. Ware idanun shi ya tare da ɗan buɗe baki irin na mamakin nan ya ce, "Kai auta, haka ka zama ƙato? Idan mun zauna sai ka faɗa min abin da Hajiya Gwaggo da Anty Amarya da Inna Maimuna suke baka." Juyawa ya yi inda Jidda take kusa da Abi suna kallon su cike da sha'awa. Ya ce, "Jiddo, babu magana bare sannu da zuwa." Abi ya yi saurin tare mata da cewa, "Ina ka ba ta dama, kana can ka haɗu da ɗan uwanka." Murmusawa ya yi yana shafa sumarsa kana ya ce, "Sorry Jiddo, kin san dai halin abokin faɗanki, idan ban gama da shi ba yanzun sai ya sa mana rigima a nan gurin." "Babu komai Hamma, ai na san halin taɓarar Rahim." Gaisawa suka yi ta yi masa barka da zuwa, daga nan suka shige ɓangaren Baffa Ali. Dama tun da gwamna ya sauke su suka juya, a cewarsa ya samu ya gana da iyalansa kafin su zauna shi ma su gana. Sosai Baffa ya yi farin cikin dawowar ɗan nasa tare da jikokinsa, yanzu saura Hamma Bashir ne kawai baya tare da su. Gwaggo kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, gida ya kammala, yanzu za su fara kiran kansu da cikakkun family. Tabbas Inna Maimuna da Abba Yahaya sun so a ce Bashir ma ya dawo gida. To amma ba yanda suka iya da shi. Kasancewar ya dage sai ya zauna a can Dubai ɗin. Matar da zai aura ma 'yar can ce, dole suka haƙura ba don sun so ba. Da ciwon kai ya dawo gida, ga shi yana zuwa ya tarar da taron iyayensa da Inna Wuro ta haɗa duk a kansa. Tun da ya gaida Abu da Abban Rabi'a ya wuce saman shi, ko kallon inda Inna Wuro take bai yi ba. "Idan ka kimtsa ka fito, muna jiran ka." Cewar Abba kenan. "Okay" kawai Wazir ɗin ya faɗa tare da shigewa falon shi. Harara Inna Wuro ta bi shi da ita tare da taɓa baki, ta ɓantari goronta tana cewa, "Duk wani munafurcinka ka yi ka gama. Muna nan muna jiran ka, aure ne dai sai ka yi shi ehe." Abban Rabi ya ce, "Inna Wuro, a yi dai mana haƙuri a bi abin a sannu don Allah." "Hmm" kawai ta ce tana ci gaba da hararar inda Wazir ya bi, kamar shi take gani a wajen. A ɓangaren su Raihan kuwa kowa ya kammala shirinsa. Kaf ɗinsu suna ɓangaren kakansu Baffa Ali. Idan ka cire Hassan da Jamilu da Bashir, wanda sai wani satin za su dawo gida, banda Bashir da shi sai an gan shi kawai. Bayan buɗe taro da addu'a, Baffa Ali ya yi gyaran murya kafin ya ɗaura da cewa, "To alhamdulillah, na gode Allah da ya kawo ni har zuwa wannan lokacin da na haɗa zuri'a masu albarka. Ina fatan Allah ya muku albarka ya ci gaba da dafa muku. Abu na farko da za mu tattauna shi ne maganar auren su Affan, wanda idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za a je a gama komai, tunda Allah ya sa duk yaran na gida ne. Iyayenku ne mata suka zaɓa muku su daga cikin danginsu. Kuma yarda da tarbiyyarsu ne ya sa har suka yi muku sha'awarsu. Don haka binciken da za mu yi ba zai ba mu wahala ba. Ni dai iya abin da nake da shi a bakina kenan." Duban Hajiya Gwaggo ya ce, "Idan kina da abin faɗa, bismillah." Sosai Hajiya Gwaggo ta haɗe fuskarta alamun dai abin da za ta faɗa mai muhimmanci ne. Cikin nuna ɓacin ranta akan abin da ya fara faruwa akan idanunta, ta ce, "Ni ba wani dogon zance zan yi ba. Kawai dai maganar da zan yi tana da matuƙar muhimmanci." Gyara zamanta ta kuma yi tana mai sa idanunta a cikin na Affan. Ta ce, "Wallahi tun wuri ku kawar da abin da kuke ƙoƙarin sa wa kanku, wato ‘'yan ubanci da iyayenku suke son koya muku. Idan kuma ba haka ba, tsaf zan sa mutum ya bar cikin ahalina, don ba na son fitina. Haɗin kai da zumunci nake buƙata a cikin zuri'ata. Kashedi ne haɗi da umarni, duk wanda ya ga kuma zai gwada ɓata mana zumunci, to bismillah, ban hana shi ba." Daga haka ta yi gum da bakinta tana mai ci gaba da taunar goronta. Ajiyar numfashi Baffa Ali ya yi, sai kuma ya fara musu nasiha mai ratsa jiki a kan zumunci. Daga ƙarshe shi ma ya kuma yi musu gargaɗi a kan duk wanda ya samu ya tsiro da fitina a cikinsu, tabbas shi ma zai ɗauki babban mataki a kansa, don haka su kiyaye. Abba Yahaya ma nasiha ya musu a kan muhimmancin haɗin kai, har ma misali ya musu da kansu da suka haɗa kansu tamkar wasu 'yan biyu. Haƙuri suka ba su tare da cewa insha Allahu za su kiyaye.
Su dai su Mama Murja ba su ce komai ba kuma ba su nuna komai ba. Sai dai kuma Allah kaɗai ya san irin ƙunar da zuciyarsu ke yi. Baffa Ali ya ba wa Abi damar gabatarwa da iyalin shi abin da yake son sanar da su. Cikin biyayya ya amsa umarnin Baffa Ali. Shi ma addu'a ya yi kafin cikin nutsuwa ya fara da cewa, da farko dai ina so na sanar da ku cewa na dawo gida, ba ni ba ƙara fita waje, sai dai ziyara insha Allahu. Abu na biyu kuma shine dukkanku kowa ya san cewa a cikin tarin arzikin da Allah ya bani akwai wanda ba nawa ba, wato na dukiyar Raihan. Gaba ɗayansu suka zabura cikin ɗimbin mamaki. Har haɗa baki suke Mama Murja da Momi Hanne wajen cewa, wai har yanzu kana nan akan bakanka na bawa Gaibu dukiyar 'ya'yanka? To ko dai da akwai Raihan ɗin ne mu ba mu sani ba. Wani mummunan duka ƙirjin Anty Amarya ya yi, take ita ma ta zuba wa abin idanu, kamar yadda kowa na wajen ya yi, don son jin amsar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.